To masu kallon mu da sauraron mu, alhamdulillahi, kamar yadda kuke wannan zai shigo mana ina jin ko? Sa wannan kawai to assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke tare da ni, kuke tare da mu gabaki ɗaya a koda yaushe a cikin wannan gari na Sokoto. Ga ni ga abokin aiki na Jamash, ga kuma kyamaraman ɗinmu wato injiniya Jamil da ke Dutsen Alhaji. Har yanzu muna cikin wannan gari na Sokoto kamar yadda kuke kallo, muke gabatar muku da program da yara-yaran 'yan dambe da manya-manyan 'yan dambe. A wannan lokaci ga ni ga Jamash. Jamash, me zaka ce wa masu saurare kafin mu ɗan shiga tattaunawa da
To jama'a, assalamu alaikum. Har yanzu dai muna garin Sokoto inda muke wa kowa da kowa fatan alkhairi a wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum.
To Kafi Ɗan Bichi, daga kanka mutane su ganka. Ga mu ga yaron nan dai Kafi Ɗan Bichi wanda kuke sauraron mu a koda yaushe a faɗin duniya, ku gan shi a nan garin, ku gan shi a nan garin, shi ma kamar yadda dai manyan 'yan dambe suke, shi ma ga shi. Me za ka ce wa masu saurare?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan kallo kudu da arewa da gurmaɗa. Kowa ina mai fatan alkhairi. Ga mu a garin Sokoto, yanda kuka zo lafiya, Allah ya sa mu koma lafiya.
To amin. To Kafi Ɗan Bichi, kafin in ce komai, akwai wani bawan Allah, ko in ce akwai wasu bayin Allah su biyu wanda suka ba da kuɗi suka ce a baka. At least wannan kuɗin da suka bayar a taƙaice ya kai kusan wata 2 da suka ce a baka wannan kuɗi. Na farko akwai Muhammad Tasi'u, Muhammad Tasi'u wanda ya ce a bawa Kafi Ɗan Bichi ₦1,000. Sannan akwai Yusuf Jahun mai tsire, Yusuf Jahun mai tsire na garin Saudiya wanda ya ce a bawa Kafi Ɗan Bichi ₦2,000. Yusuf Jahun shi ma kuɗinsa aƙalla ba a ƙasar ba sun kai kusan wata 2 da suka ce a baka, kuma ba a haɗu da kai ba. Yau in an zo wannan gari sai a ce ka wasu 'yan damben sun kore ka, kana jin tsoron kisa, ka gudu ka tafi wancan garin. To me Kafi Ɗan Bichi zai ce? Me za ka ce wa wayannan bayin Allah?
A na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya biya buƙata. Na gode sosai. Ina godiya, Allah ya ba su abin da suke nema.
To Alhaji, gashi wai kai ya sunanka na gaskiya?
Ni Shu'aibu.
Shu'aibu sunanka. Ya aka yi kuma ake ce maka Alhaji?
Wallahi kawai sunan kakana ne wannan ɗin sai aka samu. Shi ne kawai sai ake ce mun Alhaji.
Ka zama Kafi Ɗan Bichi. Ya aka yi ka zama Kafi Ɗan Bichi?
Wallahi yanayin sana'a Yanayin sana'a ne, sai na shigo kawai na zama Kafi Ɗan Bichi.
Kalli can suna kallon ka. To jama'a, ga Kafi Ɗan Bichi fa. Shi ya shigo yanayin sana'a ya ce ya zama Kafi Ɗan Bichi. To ba mu san me yasa Kafi Ɗan Bichi ya zama Kafi Ɗan Bichi ba, ga dai ga jama'a na.
To Kafi Ɗan Bichi, daidai tambaya ta a wajen ka. Na taɓa jin an maka wannan tambaya, kuna cikin mota za ku tafi garin Abuja ranar ajin ɗan Liti. An tambaye ka an ce a duk duniya wani kiɗa ka fi so? In aka yi maka za ka ji ka kamar ɗan zaki. Wani kiɗa ka fi so?
Kiɗi na mana wanda ake yi.
A to ai jama'a, wani kiɗa ne naka?
Shi ne wanda gaskiya dai a tarihin dambe a Katsina ne, daga Abuja ya muka Katsina ni da Ɗan Bichi, sai kawai Baba Audu yayan Ramson.
Eh, wanda muke da shi a nan garin kenan.
Eh.
Shi ne maka kiɗan Kafi Ɗan Bichi.
Eh, shikenan duka har ƙannen nashi duka ya ma koya musu waƙar tawa duka yanzu ita duka.
Kana son ka gaya wa ɗan kallo cewa kana jin daɗin waƙar Ɗan Bichi, in aka maka ji kake kamar zaki. To amma kuma jiya na ga an buga maka ai kiɗan nan. Amma na ga wani dogo ya juya ka, ya juya ka, ya juya ka.
Ni ma na juya shi ai.
To ga musu babu ka kalli wasan jiya da aka fafata da Kafi Ɗan Bichi.
Na kalli wasan jiya.
To me za ka masa ƙara masa bayani hangi akan wannan?
Kafi Ɗan Bichi, abin da za mu ce maka magana ta kusan da yawa, misali kamar yadda magana da Jamash ya maka magana. Ita ainihin waƙar ka ce Baba Audu ne ya yi maka ita ko Rabson ne ya yi maka ita?
Gaskiya Baba Audu ne ya min ita a Katsina.
Ya maka ita kuma duk gabaki ɗaya gashi nan duk inda Ya koya wa ƙannensa, duk inda ka je ita ake maka.
Ya koya wa ƙannen shi. Wallahi.
Eh, to jiya an ga wannan dogon da ya yi wa lagigi da kai, wanda kamar yanzu Jamash yake faɗa. Wanga an ga neman hanyar gudu kake dai baka samu ba, amma dai ka tsaya tsayin daka an yi wannan wasa lafiya. Ba mu sani ba yau kana da harin kama shi idan an je fili ko yaya?
Ai ni in dai muka fara dambe da abokin dambe na, to sai dambe yayi gwani zan ma daina yawan kama shi, zan canja wani ya ringa kamo wani. To in Allah ya yarda, in dai muka je gidan dambe, in Allah ya yarda sai na buge.
Ka fi ɗan Bichi, ka je jihar Kebbi, wace nasara ka samu a jihar Kebbi, kuma wane ƙalubale ka samu a jihar Kebbi?
Awa ai Kebbi mun je mun maida su mata ma.
Kamar yaya?
A To tunda na je ban faɗi ba, kisa kuma nake yi.
Eh. To ka yi kisa ya kai nawa?
Gaskiya da na je Kebbi aga
Ina ji baka yi bai kisan nan ba.
A na buge aljanin wuta wuta kisa biyu. Sai wani yaro muka je damben ƙauye, nan ma na yi kisa biyu. Na je Kebbi kisa huɗu ne.
To kai kuma kisa nawa aka yi maka?
Ni da na je Kebbi ba wanda ya buge ni.
To wace kora aka yi maka ka fita bayan fili da gudu? Ai ma da yawa wasu sun ganka kamar ka tsallaka buhu.
Ka tsallaka buhu.
Eh?
Ni ko da na je Kebbi ba a kora ni, sai dai in kora.
To akwai yaro wanda aka ce ya matsa maka, wanda ka san yaron shi ba mai yawo ba ne ba, shi sa kayyo gudu kayyo nisa ka zo nan bagon ANPC. Yaro wanda ya koma kudu, Jamus ne, wanda saboda kai ya koma kudu ya hana ka sakat. An ce idan ka gan shi a gari ba ka sakewa. To yaya magana take?
Ni ko da ya koma kudu, ka san garin wuri guda bayan ne. To shi ne kaga da na tsaya na tsaya na tsaya in daɗe a Kano, muna ta dambe da shi, muna ta dambe da shi, dambe bai yi gwani ba. A haka har kora shi nake bayan igiyar fili. Ai yanzu dambe bai yi gwani ba. Eh, muka tafi Abuja, daga Abuja na yi Katsina, daga Katsina na yi Ɓaɓura, daga Ɓaɓura na ƙara komawa Abuja.
To ai an ce tsoro ne ya hana ka ka tsaya ka dinga daga nan, in ka je kwana ɗaya biyu uku sai ka gudu ka tafi can.
A to zagaye nake yi, kowa ai yana yin zagaye.
To ai zagayen an ce ka tsaya mana a dinga tuwa daga nan ka je wuri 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 an ga ka fi ɗan Bichi amma kiɗa ko.
To In na tsaya ni sati ɗaya a gari ana an daɗe, sai in je wani garin ma in samu
To ganga ce take kai ka kawai amma kiɗa kai rawa koya?
A ni neman arziki na, sana'a ta ce take kai ni duka guraren da kake gani ina zuwa.
To yanzu misali duk wannan garuruwan da ka je kuma kana samun abokanan dambe?
A ba ga to in dai garin da ake dambe ne, ai ba za a rasa abokan dambe ba. Kowane gari ne na duniya.
To idan ka je wani garin ka ga irin ƴan zankalaye dogayen dogayen nan, duk da haka sai ka shiga ka zama gona ka.
A ni Na ma fi son irin su ai.
A magana ka fi sai ka fi son irin wa?
Na fi son irin dogayen.
Dogayen?
Eh.
To ka ce gajeru ne suke baka wahala.
A ni gajere ma bi shi nake.
Eh.
A bi da Gajere.
Ka bi dogo ka bi gajere. To jama'a ka ji ba?
Eh, to ka faɗan miji dai na sake kallon dan muka a karo na biyu da kai da mai nama. Mai nama kuma yana garin Sokoto.
Ai
Wani mai nama, wani ɗan gura da ne wanda kuka fafata dambe da shi.
Ni to wallahi ma na manta shi.
To ya ce da ya sake biyo ka garin nan ya zo bai same ka ba. To yanzu na tabbatar da cewa in ya ji hirar nan zai zo. Kana nufin zaka bashi dambe ma?
A dambe kai, ai ni in dai na riga na cire rigata, to ko da wa da wa in dai sa'a na ne kai. To ni fa neman arziki na fito, ko da wa da wa in aka haɗa ni zan.
A hiranmu da muka taɓa yi ta gabata, ka fi ɗan Bichi, da yawa duniya tana ganin ka ƙaramin yaro, wanda da yawa yanzu duniya tana cewa ka fi ɗan Bichi kamata yayi inda yake damben nan a ce yana yi yana haɗawa da makaranta. Mun taɓa yin wannan magana da kai har ka ce mun ka koma makaranta kana tafiya, ya batun wannan makarantar?
Ina yanzu dai ni dama tun can a gida ni na gama firamare.
Ka gama firamare?
Eh.
To batun sakandare kenan.
Ko a Kano Islamiyya nake yi.
To yanzu ka tsinci kanka a ka je nan garin, ka je nan garin, ka je nan garin, ya kake ɗan gudanar da karatunka a wannan tafiye-tafiyen?
Gaskiya wani zubin da yake ko a wayata. Ka san waya ma in dai mutum ya iya waya to har ilimi ana yi a waya.
Kamar yaya?
To ka san akwai wani shafi na Alƙur'ani a waya wanda in ka shiga ko da manyan surori da ƙananan surori za ka yi ta ganin su. To wani zubin ma ko a cikin nan ina shiga inda ban iya ba da inda na iya ina ɗan Eh.
Kana ɗan yin tilawa. Eh. To batun dai ƙaruwar karatun baya ƙaruwa, sai dai kawai ka dinga tilawa yanda kai kenan kafin ka koma.
Kana da wani shiri ne akan yiwuwar ka sake komawa makaranta nan gaba? Dan masu son ka a duniya da ƙasashen waje suna so su ga ɗan Bichi, kafi ɗan Bichi ya ɗan ƙara karatu akan sa
Eh mana ai
Tunda kai ƙarami ne.
Me za ka gaya musu?
To ai komai daga Allah ne.
Haka ne.
Ita damben nan in mutum ya ɗan samu abin da ya samu sai yayi haƙuri da ita a koma wata sana'a.
Yanzu kai kana sa ran ka ɗan samu wani abu zaka bari da wuri-wuri?
A'a, To me zai hana?
Ai ana ganin cewa samun kuɗi, idan ana samun kuɗi abu kullum ƙara kwaɗayi ake a tafi a je ƙara a samu.
A'a, to mai kwaɗayi ne yake ƙara komawa gurin.
Yake ƙara komawa gurin.
A.
Ke dai ka samu me kake so?
Eh.
Burinka ya cika.
Eh.
To masu kallon mu, kun ji mu da wannan yaro Kafi Ɗan Bichi dai, gashi nan yanzu shekarun ka nawa?
Ni wallahi 15.
Shekarar ka 15. Eh, ka ma cika 15 ɗin kuwa? Eh. To shekarun Kafi Ɗan Bichi shekarunsa 15 kamar yadda kuke ji inda nake tattauna, amma fa kun ga yadda yake dagewa yake dambe. Kafi Ɗan Bichi an ce ya fi Ɗan Bichi wanka, ya fi Ɗan Bichi dambe, ya fi, amma Kafi Ɗan Bichi ya ce ƙarya yake. Abin da ya san yaron nan ya fi shi kawai taurin rai. Taurin rai ya fi shi, amma ba wayannan ba. Kai ka yadda Taurin rai ka fi shi?
Har wanka. Har wanka.
Har wankan ka fi Ɗan
Kai ba gani ba mai gida.
Wankan ma ka fi shi?
A komai har damben.
Har damben ma? Yanzu wato damben ka ce yanzu in ya shigo za a zuba to akwai wani abu da kake a cikin dambe wanda yake burge masu kallo. Wanda in an dake ka sai kai haka. Wai wannan dukan kake zubarwa ka ƙara yin gaba ko yaya?
Haba. Ai wannan daga yanayin shi ƙarfi wai ba a jiki yake ba ko a wannan. Shi ƙarfi a zuciya yake.
A zuciya ne.
Duk abin da ka ƙulla a ranka in dai kai mai yi ne kana da zuciya, to in dai kana yin shi ko wata fargaba ma kaɗan a zuciyarka ba za ka
Da cire. Me fatan ka na alkhairi a ƙarshe? Da sauran Gurmaɗa da Jamus da Kudu.
Fata na na alkhairi Da ƴan damben mu na Gurmaɗa da na arewa da na kudu, kowa Allah ya canja mai sana'a mafi alkhairi. Mu kuma wannan ɗin ce tafi, Allah ya ba mu abin da muke nema duniya da lahira. Allah ya sa mu barta lafiya ƙalau. Ina yi wa kowa fatan alkhairi, da ƴan kallo da ƴan dambe, kowa ina mai fatan alkhairi.
Mun ga yaro ne kai mai wayo. Aƙalla ba sarwa daga jin muryarka an san yaro ne kai mai wayo. A ƙarshe shi wannan wanda aka ce ya takura ma.
Waye?
Bahagon NPC.
Ni fa
Wani haƙuri za ka ba shi mutane su ji kai ya yi haƙuri kai ya biyo ka garuruwan da kake zuwa?
Ya yi haƙuri. To, da ni nan ai da ba abokin gaba na haƙuri.
Dambe.
To gwanda kawai ya haƙura, na san rago ne ni, ba zan iya ba.
Wanda ka haƙura da damben?
Eh.
Da ka ba shi haƙuri?
Ya daɗe bai biyo ni bangon duk inda na je ya biyo ni, ni ma ina nan zan iya.
Ya biyo ka? To kuma kai ya biyo ka ka gudu ai.
In gudu in je ina?
Ka canja gari.
Ya za a yi, ɗan adam ne shi, ni ma ɗan adam ne, ya za a yi in ji tsoron shi, shi da ba Allah ba?
To amma kuma idan ka fito fili an ce wani shi wani yana ɓacewa wani a fili.
To in mutum bai iya hannun shi ba, ai dole wani ya ɓace mai.
Wato kai hannunka ka iya.
A ni na iya hannuna ko ina ban shakku in dai sa'a na ne kai.
Eh.
Samu a ko
To a ƙarshe Kafi Ɗan Bichi, akwai wata gasa da aka sa, ba mu sani ba ko za ka iya ci. Wai an ce wai mage bayan mage, mage gaban mage. In dai ka ci wannan za a karɓo ma kaza. Ƙatuwar kaza, in ji Umar mai kaji wanda yake kwanar Dukko Junction. Ya ce gasa ce aka sa.
Mage.
Mage bayan mage kuma mage gaban mage. Wai wa'innan ƙwaya nawa ne?
Guda mage.
Bayan mage kuma mage gaban mage. Ƙwaya nawa ne?
Ƙwaya huɗu ne.
Ayya, Kafi Ɗan Bichi ma ya faɗa a wannan tambaya. Saboda haka a masu kallon mu da sauraron mu, ku dinga biyo mu a koda yaushe in Allah da Jamilu Jamash. A ƙarshe me za ka ce kafin mu yi tallan maganin mu da kayayyakin mu?
Gaskiya ne, ni dai magana da nan faɗa shine na ƙarshe, jama'a ku ci gaba da bin mu kuma kuna subscribe na tashar mu. Sannan wannan 'yan damben da kuke ba su taimako suna jin daɗi kuma suna muku godiya. Mu kan muna jin daɗin yadda kuke kula da su. Jama'a assalamu alaikum.
To masu kallon mu, kar ku manta, kamar yadda kuka sani muna sai da maganin sanyi da maganin basir giredi, wanda idan Allah ya sa ko Jamilu Jamash ko ni, duk wanda kuka yi waya in Allah ya so ya da ko injiniya Jamil kuka yi waya, wannan maganin sanyi duk garin da kuke za a kawo muku.
Ko injiniya.
Kuma in dai sanyi ne da basir, in Allah da ko tsiro ne da shi, ko yi mana waya, da ikon Allah za ku samu sauƙi sosai kuma za ku yaba mana, za ku yi mana godiya. Sannan muna sai da shaddodi da takalma da lesuka, ko ni ko shi Jamash, duk wanda kuka kira in Allah da za ku samu wannan kayayyaki wanda muke sai da su online, kuma cikin farashi za mu ba ku cikin sauƙi insha Allah rabbi. A ƙarshe me za ka ce Kafi Ɗan Bichi?
To ƴan kallo kudu da arewa da Gurmaɗa da iyayen gidanmu, muna musu godiya sosai akan abin da suke mana. Mun gode, mun gode, Allah saka da alkhairi.
To kun ji Kafi Ɗan Bichi dambe wanda Bahagon ANPC dai ana shi tsayuwa guri ɗaya a ƙarshe kenan. Mun gode, Allah saka da alkhairi.